Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina ƙara lale marhabin da ku a wannan shiri mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Idan ba ku manta ba, muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade, inda muka fara tattaunawa game da tarihin Annabi Hudu alaihi salatu wa atammu taslim, a inda a farkon shirin muka ji tarihin shi da ainihin tarihin mutanen da yake tare da su, Adawa, da yanayin halittansu. Gabanin mu je hutu rabin lokaci, Mala ya fara mana bayani akan jerin gwanan bayanai game da ayoyin Alkur'ani masu girma waɗanda suka zo game da tarihin Annabi Hudu da irin fa'idojin da za mu samu. Muka je hutun rabin lokaci, yanzu gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon mun dawo. Kai tsaye zan ba Malam Umar daman ci gaba da kawo mana jerin gwanon waɗannan ayoyi da kuma ƙoƙarin fitar mana abubuwa na haske da za mu haskaka daga tarihin wannan bawan Allah, annabin Allah, Annabi Hudu, da kuma shiryar da ya zo ma al'umma da ita. Algafata malam, gare ka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Bayanai akan al'ummar Annabi Hud alaihi salatu wassalam bayanai ne masu matuƙar muhimmanci saboda suna da faɗi. Alkur'ani ya faɗaɗa bayani. Kissar waɗannan mutanen tana daga cikin kissoshi da Allah maɗaukin sarki ya ambace su a surori daban-daban. Kamar yadda na faɗa, an ambace su a cikin surori guda 11. Allah maɗaukin sarki ya fara ambaton kissar su daga cikin Suratul A'raf, sannan ya ambaci kissar su a cikin Suratul Hud da Suratul Mu'minun da Shu'ara'i da Fussilat da Ahqaf da Dhariyat da Suratul Najm da Suratul Qamar da kuma cikin Suratu Alfajr. Don haka yanayin yadda jerin ayoyin suke a cikin Alkur'ani ya kamata mu duba saboda mu amfana da yanayin yadda jerin ya bambanta da juna. Misali, idan muka duba cikin Suratul A'raf, bayan faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah madaukakin sarki ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ma'ana wa ila adin akhahum, an aikawa Adawa Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Sai ya ce musu, abin da ya gaya musu shine ku bauta wa Allah shi kadai, tauhidi da kaɗai ta Allah. Malakum min ilahin ghairu. Ya ce afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba ne a cikin abubuwan da kuke aikatawa? Sai abin da suka masa kawai, sai suka fara izgili da abin da ya zo da shi. Suka ce qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin. Sun kasance suka ce waɗanda suka kafurta daga cikin mutanen Annabi Hud alaihi salatu wassalam, su Adawa, sai suka ce lalle muna ganin ka a cikin wauta, kuma kai muna ma tsammanin ma kai makaryaci ne. Sai ya ce laisa bi safaha, qala ya qaumi laisa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Ni ba wawa ba ne, babu wauta tattare da ni, ni manzo ne daga ubangijin talikai. Uballighukum risalati rabbi, na kasance ina isar muku da saƙon ubangijina. Sai Allah maɗaukin sarki ya mana jeri a nan na kissoshin a dunkule abin da suka kunsa. Farko tukunna sun ƙunshi mai saƙo.
Na'am, shi Annabi Hud kenan.
Annabi Hud alaihi salatu wassalam shine da'i. Abu na biyu, sun ƙunshi almad'u, waɗanda ake kira da saƙon.
Adawa kenan.
Su ne Adawa. Sa'annan abu na uku, an ambaci risalar, yanayin yadda saƙon shi kansa, saƙon yanayin yadda yake shine mai tauhidi da kaɗe ta Allah. Abu na huɗu, Ubangiji ta'ala sai ya ambaci yanayin yadda ake isar da saƙo, cewa shi mai isar da saƙo, mai da'awa, abin da yake yi shine isarwa kaɗai. Uballighukum risalati rabbi, isarwa.
Shine nashi.
Shine nasa.
Shiriya kuma na Allah, yana nan Allah.
A wani ɓangaren kuma za mu iya cewa bin abu a hankali. Sun ce masa wawa duk da cewa shi annabin Allah ne. Ya ce ni ba wawa ba ne.
Ba hayaniya ba.
Yawwa, hanyar isar da saƙo shine arrifqu wal bin abu a hankali.
Allahu Wannan kaga ya cikin fa'idoji da ya kamata masu da'awa su kalla su koyi koyi da shi.
Wannan kaga kissa daga cikin abin nan, fa'idan yanda Ubangiji ta'ala ya haɗa kissar kenan a cikin Suratul Araf. Sai ya ce musu uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin.
Na isar muku da saƙon Ubangiji na ne, kuma ni nasih ne a gare ku, mai muku nasiha, kuma ni mutum ne wanda yake zai iya riƙe muku alkawari ko kuma zai iya riƙe muku sirri, saboda daman ni dan uwanku ne.
Na'am.
Daman ni dan uwanku ne. Saboda Allah madaukin sarki ya ce wa ila adin akhahum huda.
Akhaf.
Sai ya ce aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basta fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun.
Na'am.
Sai ya ce musu, wai shin ba ku mamaki ne ga gargaɗi ko ambato daga wurin Ubangijinku ya zo muku, dan wannan ambaton ya zama wani abu ne wanda yake ɗora ku akan hanya ko ya kawar da ku akan wani laifi da kuke yi, amma kuma duk da haka ku ce ba za ku yi ba. Ku tuna fa bayan kun kasance mutane ne waɗanda suka zo bayan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. A nan yana nuna musu alaƙarsu da mutane Annabi Nuh ko kuma alaƙarsa shi da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam kai tsaye, yawa tunda shi kakansa ne.
Ƙwarar gaske. Tunda shi kakan shi ne.
Ku tuna mutanen Annabi Nuh fa, kun kasance kun zo bayan su ne, amma kuma akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya ƙara muku na falalarsa, shine ya ba ku girman jiki. Saboda haka ku tuna ni'imomin Allah a gare ku mana.
Allah.
Fadhkuru ala Allah. To a nan fadhkuru ala Allah, kaga ya faɗi ku tuna ni'imomin Allah da Allah maɗaukin sarki ya muku, wannan ne zai sa ku samu shiriya, zai sa ku samu rabo. Sai ya faɗi ni'imomin Allah a dunkule. A gaba za mu samu menene ni'imomin Allah da Allah maɗaukin sarki ya musu. Bayan wannan girman jiki akwai wasu ni'imomi masu girma waɗanda kafurce musu su ne suka zama sanadiyar kasancewar ko saukar azaba akan waɗannan bayan Allah.
Na'am. Na'am.
A ayar gaba sai Allah maɗaukin sarki ya ce qalu ajitana lina'budu Allah wahda wa nadhara ma kana ya'budu aba'una fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Shin ya zaka zo ka ce mana kawai mu bautawa Allah shi kaɗai, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa? Kafa dalili da iyaye yana daga cikin manhajin masu kuskure.
A ce haka muka taso muga iyayenmu suna yi, ko kuma ba mu saba mun ga iyayenmu da
Haka muka taso muka ga iyayenmu suna yi. Wannan yana yawa, wannan manhaji ne na kafa da waɗansu suke riƙe shi a matsayin dalili wanda suke kaucewa hanyar gaskiya da wani zai zo musu da ita, sawa'un annabi ne shi ko ba annabi ba.
Na'am. Na'am.
Don wani lokacin zaka samu tunda malamai magada annabawa ne, a matsayinka na malami mai da'awa ka je wani gari ka same su akan wasu abubuwa na kuskure da suke dewa, sun gaji waɗannan abubuwan watakila shekara 100, 200 baya ko 300.
Na'am. Na'am.
To kana zuwa da wannan abun za su ce, ah, mu ba mu ga iyaye da kakanni suna yin wannan abun ba.
Ƙwarar gaske.
Wannan manhaji ne na kuskure wanda manya-manyan waɗanda suka kafircewa Allah maɗaukin sarki a baya suka kafa dalili da shi dan kasancewansu masu taurin kai ko kuma dan sun riga sun sani.
Masu ƙin gaskiya. Ƙwarai.
Ba za a ce kasancewansu masu dalili ba, sun riga sun san wannan dalili dalili ne na kuskure.
Na'am.
Dan galibi dukkan wani gaskiya za ka samu a bayyane yake, babu wani kuskure a cikinsa.
Na'am.
Saboda haka sai yake ce musu qad waqa'a alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab.
Subhanallah.
Wato abin da sakamakon abin da kuka aikata na kasancewar ku masu taurin kai wajen karɓan abin da na zo da shi na gaskiya shine ar-rijsu wal ghadab.
Na'am.
Wani abu na najasa ya same ku, wani abu na fushin Ubangiji ta'ala ya sauka a kanku.
Subhanallah.
Najasan da ya same ku shine kun kasance kuna bauta wa gumaka, kun kasance kuna shirka wa Allah Maɗaukakin sarki. An ambaci shirka a matsayin najasa ne saboda me? Saboda Ubangiji ta'ala baya son shirka. Ɗan adam ma kuma waɗanda ake shirka a tsakaninsu, shirka za ta iya musu tasiri ko da ba su ne suka yi wannan shirkar ba.
Na'am.
Don haka shirka najasa ce mai girman gaske ƙwarai da gaske. Shi yasa sai yake ce musu atujadiluna ni fi asma'in sammaitumuha, shin za ku min musu ne a cikin sunayen da kuka sanya su?
Ku yi jayayya da ni.
Waɗansu suna cewa za ku yi jayayya da ni, ku yi jidali da ni a cikin abin da sunayen da kuka zo kuka kirkira. Gumakan da suka kirkira, waɗansu daga cikin malaman tarihi suna cewa akwai Sada, akwai Samuda wanda suka kirkira, akwai Hira ko Hara, wanda waɗannan su ne waɗansu sunayen gumakansu, waɗansu sunaye guda uku na manyan-manyan gumakansu a wannan lokacin.
Na'am. Na'am.
To sai yake cewa sunayen nan ko kuma gumakan da sunayensu gaba ɗaya ku ne fa kuka kirkire su kuke bauta musu, antum wa aba'ukum, ku ne kuka kirkire su kuke bauta musu, ku da iyayenku da mahaifanku.
Wanda kuke bauta ma madadin Allah.
Ma nazzalallahu biha min sultan, babu wani abin da, babu wani dalili Da Allah maɗaukin sarki daga wurin Ubangiji ta'ala da za ku iya kawowa da za ku ce Allah ne ya saukar da abauta wa waɗannan abubuwan bauta.
Subhanallah.
Don haka abin da kuke kai kuskure ne. Abin da ya zama wajibi shine ku bar abin da kuke kai, ku dawo akan, ku tafi akan abin da nake kai, don abin da nake kai shine tauhidi, shine kaɗai ta Allah.
Na'am.
Sai ya ce musu fantaziru, ku jira.
Subhanallah.
Amma abin da ya ce musu ku jira yana nufin ku jira daga Ubangiji ta'ala, wanda ni ma jiran saƙonsa nake yi.
Na'am.
Ni kam dai na riga na isar muku. Idan girman kai ya kai girman kai ko musu ya kai musu a lokacin da mai da'awa zai isar da da'awa, taurin kai ya kai taurin kai ya isar da bayan ya tabbatar da hujjar da kuma fahimtar ta ga waɗanda ake isar musu da hujjar, to a wannan lokacin zai iya yin taushin harshe, ma'ana ya yi amfani da wasu lafuza waɗanda suke nuna girman abin da waɗanda suka ƙi karɓan gaskiyan suka aikata.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
A wannan lokacin watakila wannan zai zama dalili da zai sa su mai su dawo baya su bi gaskiya.
Na'am.
To amma Allah cikin ikonsa su ba su karɓi abin da suke abin nan ba, abin da Annabi Hudu ya zo da shi ba.
Annabi Hud ya zo da shi ba.
Shikenan sai Allah maɗaukin sarki ya halaka su. Amma ana Allah maɗaukin sarki ya ce fa anjaynahu wallazina ma'ahu.
Allahu akbar.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce allazina ma'ahu bi rahmatin minna. Su waɗanda suke tare da Annabi Hud alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki ya tsiratar da su ne bi rahmatin minna,
Na'am.
da rahama daga gare mu.
Allahu akbar.
Wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin.
Na'am.
Mun yanke ko dukkan wani girman kai da jiji da kai da zalunci da dukkan wani shirka da suke yi waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, mun yanke wannan, da wannan azabar ta zama babu su a duniya.
An halakar da su da laifinsu kamar ba a yi su ba.
An halakar da su yawwa, kamar ba a yi su ba. Kuma yanzu wasu ne za su zo sababbi waɗanda ba su san wannan laifin da waɗancan suka aikata ba.
Subhanallah.
A zahiri babu su, babu alaman su, sai dai ma a rinka ba da na baya labarin su a matsayin su na waɗanda za a ɗauki labarin su a matsayin izina. To wannan shine takaitaccen dunkulallen bayanin su da ke cikin suratul A'raf.
Subhanallah. Ah. To alga ta malam, gabanin ka shiga wata surar, a cikin waɗannan ayoyi da ka ambata akwai wata gaba mai matuƙar muhimmanci tun daga farkon ayar.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki yana cewa Allah ya tura annabi Hudu ga ainihin wato wa'ila adin akhahum huda, wato mutanen adawa.
Na'am. Akhahum Huda. Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya tura musu annabi Hudu, wato ɗan uwansu annabi Hudu.
Na'am.
Wannan yana da wani ta'asiri ne wajen da'awa, ya zama lokacin da za a samu mai da'awa ko mai wa'azi ko mai tafsiri ya zama ɗan gari. Alal misali yanzu kamar a ƙasar Hausa akwai wani tsari da na ga ana yi da shi lokacin azumi.
Na'am. Na'am.
Akan ɗauki malamai daga wancan jihar su tafi waccan jihar su yi wa'azi, malamin wancan jihar a kai shi wancan jihar yi wa'azi. Shin akwai wani ta'asiri ya zama mema mutane wa'azi ya zama cikin al'umma ne ko babu? Domin a nan Allah maɗaukin sarki ya ayyana cewa annabi Hudu
Na'am.
ɗan uwan adawa ne. Ban san akwai abin da za ka haskaka mana ka ƙara mana a nan ba?
Lalle ya kamata wannan hasken mu ɗauko daga gare shi, mu ɗauko izina ko wani amfani daga cikin wannan wanda Allah maɗaukin sarki ya mana bayani a cikin suratul Araf, ya ce ɗan uwansu ne shi.
Na'am.
Abin da ka faɗa yana da tasiri ƙwarai da gaske na a samu waɗanda za su karantar a gari su zama 'yan garin ne.
Akwai hikima a cikin haka.
Akwai hikima a cikin haka, kuma hikimar da ke cikin haka tana da yawa. Daga cikin hikimomin, abu na farko shine duk lokacin da mutane suka san cewa mutumin nan da ya samu matsayi har ya girma ko ya yi ilimi ya zo yake karantarwa ɗan uwana ne na jini, to wannan yakan rage
Na'am. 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 Kaifin adawa.
kaifin gaba, sannan kuma a gefe guda kuma yakan ba su daman saurin karɓan abin da mutumin ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda idan wannan ɗan uwantaka da ke tsakanin yana da tasiri ƙwarai da gaske a ɗabi'ance tsakanin zuciya da zuciya.
Na'am.
Abin da zai yi wa ɗan uwansa ba zai yi wa wanda ba ɗan uwansa ba.
Haka yi.
Abin da ya yi shirin yi wa ɗan uwansa mummuna, za ka samu idan ya tashi ko da zai aikata, to zai zama ɗan kaɗan ne akan wanda ba ɗan uwansa ba.
Wannan haka yi.
Don haka wannan ta wannan ɓangaren yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske zama wanda zai yi da'awa ya zama ɗan garin ne.
Na'am.
Abu na farko. Abu na biyu shine mutumin da yake gari shi ya san gari, da ɗan gari akan ci gari.
Akan ci gari. Na'am.
Mutumin da yake gari shi ya san gari, shi ya san lungunan garin, ya san filinsu, ya san shugabansu da irin sifofin shugaban, ya san waɗanda ake shugabanta da irin sifofinsu, don kowane gari da irin bambancin abubuwan da ke dame da shi da matsalolinsa da kuma abubuwansa masu kyau.
Matsalolin mutanen garin. Na'am. Wannan
Don yana da kyau ya san abubuwan gari masu kyau, don in ya zo wa'azi ko magana ko bayani ya karfafe su a kai, ko ya fara buɗe bayaninsa da shi don su samu ƙarfin gwiwa na karɓan abin da zai gaya musu na kasancewansu akan kuskure a cikinsa.
ya karfafe su. Na'am.
Wannan kenan. Don haka yana da kyau ya zama a samu waɗanda za su yi da'awa a kowane gari, a samu wanda zai yi da'awa a garin kuma ɗan garin.
Na'am.
Wannan yana da kyau don kaga mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam sun ce masa laula rahtuka la rajamnak wa ma anta alaina bi aziz.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya ce musu arahti a'azzu alaikum min Allah. Wai suka ce masa ba dan fa danginka da muke gani a gari sun yaɗu ta ko ta ina da yan uwanka da waɗanda suke kakkare ka fa da mun zane ka.
Yan uwa, annabin Allah.
Annabin Allah.
Subhanallah.
Kaga ashe dangi yana da tasiri.
Ƙwaron gaske.
Shi yasa zaka ai wani dan dangi ne. Kuma Allah cikin ikonsa zaka samu cikin annabawan Allah galibin su zaka samu yan dangi Allah madaukakin sarki yake zaɓowa ya ware su a cikin al'ummar su, saboda wannan dangin dan baffansa a can, dan kawunsa a can, dan innansa a can, dan goggonsa a wancan ɓangaren, idan suka haɗu su kansu a karon farko ma in yana da dabara to su ne karon farko da zai fara kira, kuma su ne karon farko da za su fara karɓan abin da yake ciki, kuma su ne karon farko da za su fara kare shi.
Na'am. Sai su kawwana wata al'umma. Kamar yadda Allah yake cewa wa anzir ashiratakal aqrabin.
Wa anzir ashirataka al-aqrabin.
Na'am.
To mai da'awa yana fuskantan, yana zai iya fuskantar matsaloli. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce wane ne zai taimake ni lokacin da farkon ya ce wane ne zai taimake ni in isar da saƙon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe mai da'awa yana buƙatan wanda zai taimake shi isar da saƙon Allah. Shi nasa fa isarwa ne, bai da ƙarfi a hannunsa. Shi yasa ya ce musu uballighukum, kawai haka ya ce, ba cewa u'adhibukum ba, bai ce zan azabtar da ku ba.
Na'am. Na'am. Ƙwaron gaske.
Sai iya abin da ya ce dai da ransa ya ɓaci, ya ce fantaziru, ku jira abin da Allah zai muku.
Sahih.
Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum.
Liyubayyana lahum.
Abubuwa guda biyu, lisan da kuma qaum.
Na'am.
Bayan sun kasance mutanensa ne yana raye a cikin su, a hakan ma kuma yaren su ɗaya.
Allahu.
Dan zai iya yiwa qaumuhu ne amma kuma ba lisan ɗinsu, ba harshen su ɗaya ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma yare da harshe, idan ba fulatani ne shi ya je ya yi karatu a birni ko a inda ake karatun, inda karatun yake, ya je ya karatu ya koma garin su ya zauna ya ci gaba da karantar da al'umma da yarensa.
Na'am. Da yaransa. Saɓanin a ce Bafulatani ya je karanta da Babarbare, ko Barbare ya karantar da Bafulatani, ko Bahaushe ya karantar da Bayarabe, ko
In ba barbare ne shi ya je ya ci gaba da karatu. Yawwa, ƙwarai, kaga abun ba zai fahimtu ba.
ba zai fahimci ba.
Yawwa.
So alaga ta malam, a nan idan na fahimce ka, jerin gwanan waɗannan ayoyi da ka kawo tun daga misalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi Annabi Hudu da sauran ayoyi, wato da'awa ta kasu gida biyu.
Na'am. Na'am.
Akwai farkon da'awa, akwai kuma bayan kafuwar da'awa.
Mm.
Idan ya zama da'awa farko ne, to lalle an fi son ɗan gari ya jagorance ta, domin a lokacin ne karɓuwa yake zuwa, kuma ƙiyayya da gabar da da'awar yake zuwa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma babu laifi bayan an yi wa'azi, mutane sun fahimci addini, sun fahimci sunna, a gayyato wani daga wani gari ya zo, saboda shi ma na nashi ta'asirin.
Mm. Mm. Ƙwarai. Sosai.
Saboda idan a ga bakon ido ko kuma bakon fuska, mutane sukan ɗan yi haba-haba da shi.
Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai.
Amma a farkon da'awa a ce gari ne babu wanda ya san addini, babu wanda ya san sunna, to idan ya zama ɗan garin ne, wato ta'asirin yana da matuƙar muhimmanci kenan.
Mm. Sosai. Mm. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, tasirin yana da muhimmanci ga yanayin yare, ga yanayin fahimtar yanayin su, abin da suke yi mai kyau da wanda bai da kyau, ga yanayin yanda watakila ma yanayin yanda su ko da yaren su ɗaya ne, watakila suna da wata lahaja ta yare wanda in an ambaci wannan abun a wurin su laifi ne, Matsayinsa na mai wa'azi kuma dare ɗaya kawai su ji yana ambaton wannan abun.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Kaman mu a Hausa kenan.
A Hausa kaga akwai Hausa daban-daban.
Yanzu akwai kalmomin da irin misali a ce ƙasar Kano ko ƙasar Zazzau idan suka yi ba komai ba ne.
Na'am.
Amma idan aka yi irin wannan Hausar a ƙasar Sokoto, ba zagi ne ko batsa ne ko makamantan.
Ba komai ba ne. Ko batsa ne. Na'am. To irin wannan yana da tasiri.
Shi ma yana na tasirin. Na'am.
Amma idan sun fahimci sunna, suka fahimci addini, suka abin nan, to daga baya ko da bako ya zo musu, sai ka ji suna cewa ai bai san yaren garinmu ba ne.
Yawwa, sai su ba shi uzuri.
Sai su bashi uzuri. Saboda me?
Tunda sun fahimci inda aka dosa.
Saboda sun san menene uzuri. Wanda bai yi karatu ba zai san wannan ba. Wanda bai yi karatu ba, ko da ɗan ƙaramin abu ne, wannan ɗan abun kai idan mutum fa baya son ya saurare ka ko yana neman wani dalili na ƙin sauraron ka, to tabbas za ka samu ko da wani abu ne ko kuskure ne, kai kaddara ma kuskure ne, za ka samu ko da ɗan ƙarami ne, to zai iya ƙoƙari ya riƙe shi.
Na'am. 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 To algatu malam, kaga a nan mun fahimci wani alkhairi wanda yake ba ƙarami ba.
Na'am.
A wannan akwai buƙatar ya zama ƙungiyoyinmu na addini da na sunna suna zuwa garuruwan waɗanda ba musulmai ba su yi ƙoƙari su farauto ko da mutum ɗaya ne.
Na'am. Na'am. Sosai.
Idan suka farauto shi ya zo gari ya karatu, idan ya zo bayan ya zama malami sai a mai da shi ya koma ya ma.
Sosai.
To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Wannan yana da girma sosai, kuma ina ga malam zan ba mu misali a dunkule, a gurguje, misali guda ɗaya.
Na'am. Na'am, duk da lokaci ya garato.
Na'am.
Na'am.
Misalin shine yanayin yadda wani bawan Allah da ake ce masa Abdurrahman As-Sumait dan Kuwait yake zuwa ƙasashen Afirka musuluntar da mutane.
Na'am. Na'am.
Wannan tsarin suke bi, in sun musuluntar da gari sukan ɗauki mutum ɗaya ko biyu su je birni su karantar da su ilimin addini da na boko.
Allahu akbar.
Sai mutanen a yi sharaɗi da su cewa garin su zauna, su karantar da al'ummar su har su mutu a garin, ba za su fita wani gari ba.
Su karantar da al'ummarsu. Allahu akbar. Lalle a wannan kisa ta Annabi Hudu mun samu alkhairai da yawa wanda kuma na san yanzu aka fara.
Na'am. Ƙwarai.
Ina ganin ana nuna min lokaci yayi, ya kamata mu tattara ina mu ina mu tsaya a nan.
Na'am.
Idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna rayuwa sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, sa'an nan muna godiya ga baƙonmu na musamman Malam Umar Abdullahi Sade, a inda muka tattauna da shi game da abin da ya shafi tarihin Annabi Hudu alaihi salatu wa atamu taslim har zuwa inda muka tsaya. Ana nuna mun lokaci yayi, don haka zan tattara inawa inawa a nan iban kwana da ku, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sai mako na gaba. Ina ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Hudu da Salihu, ga Ludu, Shu'aibu ga baki ɗai. Jama'ar su da duk sun ƙi su bi ka, suka yi ta rashin daidai. Suka dinga fasadi a ƙasa ciki har da kisan ɗaiɗai. Sun rudu da ƙarfi, ba su girmama naka ma'aika ba.